Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi. Matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin demokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Hausawa dai kan ce idan ido ya mutu kwalli baya ta da shi, haka zalika shi ma ka yadda mage bayan ka bane ba. Wannan zaurance dai baya rasa nasaba da wani yunkurin sun ce rigiza domin sauya mata shiri da jam'iyyar PDP babbar mai hamayya ta soma a ƙoƙarinta na komawa kan karagar mulkin Najeriya tun bayan saken da ta yi jam'iyyar APC ta yi mata sakiyar da babu ruwa ta hanyar yi mata hayaƙi fidda na kogo daga fadar mulki Bila a kakar zaɓen 2015 ɗin da ta gabata. Cikin salo na fafar gora tun gabanin ranar tafiya, kamar yadda rahotanni ke labartawa a halin yanzu, uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa ta tsayar da ranakun da za a gudanar da zaɓen shugabannin tun daga matakin mazaɓu, ƙananan hukumomi da kuma jihohin Najeriya da nufin samar da gogaggun shugabanni wanda a ƙarƙashin shugabancin su PDP za ta goge raini da APC har ma ta sauke ludayinta daga kan dawan mulki a kakar zaɓen 2027 idan Allah ya gwada mana, ta ɗora nata ba tare da wani tarnaƙi ba. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da sakataren tsare-tsaren jam'iyyar PDP na ƙasa Umar ‘Yan Bature ya rattabawa hannu aka raba ta ga manema labarai a babban birnin tarayya Abuja. A cewar sanarwar, ranar Asabar ɗin nan 7 ga watan Satumba PDP ta keɓe domin gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakin mazaɓu, yayin da a ranar 21 ga watan Satumbar dai, bayan kwashe makonni 2 da yin wancan zaɓe, magoya bayan PDP a faɗin ƙananan hukumomin ƙasar nan 774 za su yi fita irin ta farin ɗango domin zaɓa wa jam'iyyar a wannan mataki shugabannin da za su jagorance ta. Daga nan idan aka yi adabo ranar 5 ga watan Oktoba sai a yomi a koma baya. Alabashi shugabannin PDP a ilahirin jihohin Najeriya 36 su ma a zaɓo su. Daga bisani sanarwar ta Umar 'Yan Bature, sakataren tsare-tsaren jam'iyyar PDP na ƙasa, ta buƙaci 'ya'yan jam'iyyar ta PDP da su tabbatar sun zaɓi nagartattun shugabanni a kowane mataki ta yadda da goyon bayan 'yan Najeriya za su fatattaki gwamnatin tsintsiya ungulu ta koma gidanta na tsamiya a kakar zaɓen 2027 mai zuwa. To sai dai koma me ke ciki akwai ba tare da kwaikwayon salon ɗan magori da 'yan magana kan cewa sa kanka da kanka ba. Yankin Arewa shine ƙashin bayan Najeriya kamar yadda aka riga da aka sani, duba da cewar duk ta yadda aka so mo lissafin amsar ɗaya ce ba ta kaiwa biyu. Ta fuskar adadin yawan al'umma da ma jihohi, yankin na Arewa shine ke da kaso mafi rinjaye kamar yadda hukumar ƙididdiga da kuma ta ƙidaya ta ƙasa suka fayyace. Yankin Arewa shi ke da arzikin noma domin a nan ne aka yi noman gyaɗa da auduga waɗanda da kuɗaɗensu ne aka haƙo man fetirin da Najeriya ke ƙafafa da shi. Duk da dai yanzu ya zama tamkar wani awartaki da aka ce shugabanni sun riƙe suna faman azabtar da jama'a da shi. Kamar kumba kamar katanta haka abin yake a fannin yawan shugabannin da suka jagoranci ragamar gwamnatin Najeriya a dauri, domin yankin na Arewa shi ke da mutane irin su marigayi Firaminista Sir Abubakar Tafawa Balewa da Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello Sardauna, waɗanda tun bayan shuɗewarsu a ban ƙasa yankin na Arewa ya faɗa cikin wani garari. Sauran waɗanda suka taka sawayensu bayan shuɗewar tasu cikin manyan 'yan siyasar Arewa da tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba akwai Malam Sa'adu Zungur, Ambasada Yusuf Bello Mai Tama ɗan masanin Kano da sauran makamantansu jigajigan jam'iyyar NPN a wancan lokaci. Yayin da a jam'iyyar PRP da ke da Madugu marigayi Malam Aminu Kano, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a shekarar 1979, da tsohon ɗan takarar kujerar gwamnan Kano sanye da rigar jam'iyyar ta PRP Malam Salihi Iliyasu, tsohon gwamna marigayi Alhaji Abubakar Rimi da dattijo.
Alhaji Tanko Yakasai da ragowar ire-irensu da ake kallon gudunmawa da irin rawar da suka taka a lokacin suna da jini a jika wajen kare martaba da kimar wannan yanki na arewacin Najeriya, da mabiyansu shugabanni a wannan zamani suna kwatanta makamanciyarta a dunkule da al'ummomin arewar ba su tsinci Talatar sa Laraba ba. Zubi da tsarin waɗancan shugabanni na dauri, ko kuma idan ka so ka kira su da jagororin arewa, ko ba a faɗa ba ka san kwaɗa ya gaya. Mai sauraro zai iya yarda da hakan idan ya tsinkayi waɗannan kalamai da tsohon gwamna Sabo Bakin Zuwo ya furta lokacin yana matsayin ɗan majalisar dattawan Najeriya daga arewa, bayan bankaɗo wasu kulle-kulle da suka yi ana shiryawa wannan yanki.
Mutukar ina cikin majalisa, mutukar za a cuci arewa, ba zan goyi bayan wanda zai cuci arewa ba. Kuma ko mutum yana aman dictionary, ba ruwanmu da shi. Idan ya ƙari turancinsa ya gama, za mu haɗe gaba ɗaya mai ƙuri'a mu kada kafiri a gurin. Ba wani abu da mu muke shakka a ciki. In tarihin siyasa ne, mun zagi sarauniyar Ingila, mun yi yaƙi, mun shiga kurkuku, mun yi mai to mun gama da bature ma, ballantana wani mutum zai zo a ce bayan bature ya tashi mu sake samun sabon turawa. Duk ƙarya ne. In ka tsaya kan gaskiya, babu abin da ba za ka iya yi ba.
Wannan ɗin dai na a matsayin waiwaye ne domin yi wa waɗanda nauyin jagoranci da shugabancin yankin na arewa a yau ya rataya a wuyansu alabashi ko ya caka musu ƙaimi su ɗora da wannan gwagwarmaya daga yadda magabatan suka tsaya. To sai dai da yake dama an ce wata maganar ce ke tada wata, hakan ce ta sama wa ɗan masanin siyasar Gaya, Dattijo Alhaji Lawan Sofiya, gabar karyawa tare da faɗin cewa tun da ruwan yayi ruwa a yanzu, dole ne sai dai kwarawan asali, kuma a sani makwafin Malam Aminu Kano a yau shine madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A don haka matuƙar aka sanya shi a gaba 2027 shine zai fidda jaki daga duma.
Kira ga mutanen Najeriya da manyan 'yan siyasar Najeriya, musamman na Arewa. Wannan yanayi da ƙasar take ciki, idan ba irin su Rabi'u Musa Kwankwaso suka game da su Malam Alhaji Atiku Abubakar ba, a zo a dunkule a yi wani abu gagarumi wanda zai jawo su a ƙasar nan. Wannan zanga-zanga da wani duk wani yunkuri na ƙasar nan, mutanen ba sa shakka, ba sa tsoro, dama suke so a ƙasar. Saboda haka mu haƙura, kamar yadda kace ƙuri'a ta yi aiki, to ka zo ka jagoranci harkar nan. Allah ya ji kan Malam Aminu Kano, shi ya yi shura akan jagorancin gwagwarmayar neman 'yancin talaka. Rabi'u, kai ɗan Malam Aminu Kano ne. Rabi'u Musa Kusa, kai jikan Malam Aminu Kano ne. Ɗan Kano ne kai cikakke, saboda ka zo ka yi jihadi, ka jagoranci wannan harkar. A haƙura da duk wata buƙata ta siyasa, a haƙura da duk wani ɓacin rai da aka samu da shi a bayan siyasa. Mutanen za a duba, al'umma za a duba, ƙasar za a duba, musulunci za a duba, arewa za a duba. Kano ce arewacin Najeriya, mu ne arewacin Najeriya, kai ne jagoran siyasar arewacin Najeriya.
Kana ganin wancan batu da yake na haɗewa da shi Peter Obi da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, idan aka wannan lamari, kana ganin za a samu fita a ƙasar kenan?
To ai daman da maja aka yi aka da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, za mu yi ƙwaƙwarar jam'iyya, in ta kama mai wata jam'iyyar ma ƙwarar kowace jam'iyya mu zaɓi ƙwaya ɗaya ƙwaƙwara, in kuma mega party ma za a yi. To duk abin da ya kama, ya kamata mutanen nan manyan nan ku zo ku zaɓi harkar nan, ku daina zuba mutanen ido. Mu talakawa da dukkanin irin ba da shawara da za mu yi da yunƙurin za mu zo mu mara muku baya, wani abin ya tabbata insha Allah.
Alawa irin ta da dattijo Alhaji Lawan Sofiya, ɗan masanin Kwankwasiyar ƙaramar hukumar Gaya. Kakar ciyayyar buƙatar dafe tikitin takarar shugabancin ƙananan hukumomin jihar Kano 44 na ci gaba da kakancewa, duba da yadda lokacin zaɓen ke ƙara karatowa, su kuma masu zawarcin kujerun na ci gaba da azamar rige-rigen gudun ya da ƙanin wani na zuwa wurin uwar jam'iyyar NNPP domin fansar fom ɗin nuna sha'awar tsayawa takara da aka ce shine shishiken farko cikin shika-shikan goga kafaɗa da sauran mabukata. Mabukatan da a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a kowace ƙaramar hukuma adadin su ya ɗari ninkin yatsun hannu. To amma masu fayyace nagartarsu a kafafen yada labarai irin su dattijan ɗan siyasan nan Sule Fage, shugaban ƙungiyar sharɓar Roman Dimokuraɗiyya, na cewa komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, a saboda haka su sun san kowace haja ita ce za ta siyar da kanta.
Gashi yanzu zaɓen local government ya danno, kuma wannan zaɓe roman lakadan in ka ci za a turo ma, ba wani kwana-kwana, ba wani waye approval, a kai za a turo kai approval. To saboda haka muka hanga muka noma ga to shikenan, akwai local government na darji guda uku wanda dan Allah dan annabi yan wannan local government din tabbata wannan sun kai gaci. Bari mu fara da Dan Batta. Akwai Honorable Awalu Waye Makama, tsohon ma'aikacin local government ne, director ne, duk ya san wani tubu da tsage na local government. Ya kamata ku mutanen Dan Batta tabbatar kun danna ma ƙuri'a.
Zaɓe zo sai da na dawo gida Fage Local Government, akwai Habu Ibrahim Fage, tsohon kwamishina, tsohon director in economy, shi ma yana da tsari na musamman wanda mutanen Fage ba za ku ji kunya ba. Da na yau kwana kuma sai na dira a Gwale, akwai Mu'azu Mojo. Mojo ɗin nan da kuke gani, mutane suna ta sharɓar romo a wajensa. Mu kuma na ma yan ƙungiyar sharɓar ta tsalasa, duk mutumin da yake kwarangwar ba zai mai tallanka ba.
Wani zai ce kamar ka bar jaki kana faman dukan taiki, a jam'iyyarka ta APC babu masu zawarcin wannan kujerun shugabancin ƙananan hukumomi ne ko yaya?
To ai mu namu abun abu ne ake kullun a ɓoye a ɓoye a ɓoye sa muka faɗi zaɓe. Har yanzu ni ban ji ma wani ɗan takara ƙwaya ɗaya ba ya fito yana gurnani dan an ce miliyan 10. To kai kana gurnani akan miliyan 10, miliyan 10, miliyan dubbai dubbai fa za ka samu in ka ci wannan zaɓe. Saboda haka na ji sun kafa wani kwamiti wai menene waye, to ni dai can, amma ina tabbatar ma Abba Yusuf Kabir ba wanda ya siya na ni in koɗa shi.
Shugaban ƙungiyar sharɓar Roman Demokuraɗiyya kenan, ɗana halaliyar jam'iyyar APC, Dattijo Alhaji Sule Ke Fage. Shi kuwa Abdul ɗan Mama Kwamanda shine shugaban ƙungiyar Idaniyar Abba, ya ce aikace-aikacen da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi na fita kunyar Kanawa ya sanya suke fatan ganin a ƙaramar hukumar Birni an samu makwafinsa.
Aikace-aikace na mai girma jagoranmu Injiniya Abba Kabir Yusuf a wannan jiha tamu, muna godiya matuƙa, muna kuma farin ciki domin kwalliya tana ta biyan kuɗin sabulu. Wannan dalili ne ma yasa muka tsaya tsayin daka muke ta fafutukar cewar mu ga a ƙaramar hukumar mu an tsayar mana da mai hali irin nasa. Shi ko wannan mai hali irin nasa ba wani ba ne da ya wuce Jamilu Salisu Sharfaɗi. Duba da yanda mai girma gwamna yake ta ƙoƙarin ganin an tallafa wa mutane wajen sana'o'i, wajen lafiya, wajen ilimi, wanda kuma duk wannan bawan Allah akan wannan tsari yake har kullum. Duba da ko da azumi in aka duba ya tallafa matuƙa, ya yi rabon abinci ga masu mabukata da dama har zuwa bayan azumin nan, zuwa bayan sallah, a kullum a cikin wannan lamari yake.
Karfa a ce dama ina yin wannan ayyuka ne domin biyan wata buƙata tashi.
Ba wani aiki da yake don biyan buƙata. Ai duk wanda yake ji na daɗe ina kira gare shi da ya zo ya tsaya mana wannan takara, muka shawo kansa da ƙyar, muka haɗa da manya, sannan ya yarda cewa zai wannan takara. Duba da irin wannan taimako da yake, muka ga ya kamata an zo gaɓar da mu ma ya kamata mu saka masa da alkhairin abin da yake mana na taimako da yake yi da riƙe 'yan jam'iyya da yi. Jamilu bai taɓa rawa a wannan tafiya ba, bai kuma taɓa gudun 'yan Kwankwasiya a kowane lokaci ba.
Abdul Jalil ɗan Mama Kwamanda, shugaban ƙungiyar Idaniyar Abba, ɗan siyasa daga jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Birni. Batutuwan nasa kuma na kamanceceniya da waɗanda ke bulla ta bakin Bakonkwashe Junaidu Ibrahim Kabo, da shi ma ya bakunci shirin na Iya Ruwa ɗauke da nasa kalaman yaban ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Duk wani ci gaba da ake nema ga jiha, babu kamar jihar Kano a faɗin Najeriya wajen hidimtawa al'umma, musamman yanzu an kusa komawa hutu. Muna nan muna bin makarantu, muna ganin aiki yana tafiya yadda ya kamata. Kwamishinan ilimi, muna godiya a gare ka bisa umarnin mai girma gwamna da ka karɓa.
Sun ce kun yi alkawarin za ku ba da kayan makaranta ga ɗalibai da kuma ciyar da su abinci, amma har yanzu shiru kake ji tamkar malam ya ci shirwa.
Bari ka ga a koma hutu, kowanne ɗalibi ka koma ka tambaye shi ka ce ana ba ku abinci ko ba a ba ku, zai gaya ma gaskiya. Mai girma gwamna fa ba da wasa yake, da gaske yake ya ɗauko wannan aikin. Ba zan gushe ba sai na yaba wa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa wannan tsari da ka zo da shi na fitar da 'yan takarkaru. Esco, ina kira a gare ku, ku tsaya ku yi abin da ya kamata. Duk Najeriya ba wani ɗan siyasa da zai ma wannan lissafin da Kwankwaso ya ma. Don haka muna ma godiya, ba zan gushe ba zan yaba wa al'ummar Sharaɗa Ward. Kar ku sake a bar ku a baya wajen zaɓen ɗan takara, musamman kansila Nafi'u Ibrahim Sharaɗa, coordinator na Kwankwasiya Sharaɗa, shine yafi kowanne cancanta. Ina tabbatar muku da cewar babu wani wanda ya cancanta a Sharaɗa sama da shi in dai a takarar kansila ne.
Matashin Bakonkwashe Junaidu Ibrahim, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Kabo. Ficewarsa ke da wuya sai ga Kabiru mai taya ƙaura Goje, wanda shi kuma ya leƙo yana faɗin cewa na daga cikin cika alƙawuran da ya yi wa Kanawa yayin yaƙin neman zaɓe, haɓaka sha'anin ilimi da kiwon lafiyar jama'a da gwamna Abba Gida Gidan ke yi a halin yanzu, musamman ma ɗaga likafar asibitin ƙaramar hukumar Albasu.
Dama tun lokacin da kake kamfen ka ce Kano ta Kudu za ka yi musu asibiti kamar asibitin Murtala, Kano ta Arewa za ka yi musu suma asibiti kamar na Murtala. To alhamdulillahi, yanzu abubuwa suna daɗa ci gaba. Saboda haka muna sake gode wa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda haka muna kira ga duk wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba mukami da ya ji tsoron Allah.
Kan waɗancan ɓangarori da ka lissafa, kana ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
A harkar ilimi an samu kaso 98 zuwa 99, harkar lafiya ma. Sannan kuma muna kira ga shi Abba.
Abba Kabir Yusuf, wannan aiki da Alhaji Aliko Dangote yake yi a asibitin Murtala yana jan kafa, domin lokacin da ka zo ka ba da muhimmanci a aikin da ake yi na masu ciwon koda da ciwon hanta da hauransu, to aiki ya tsaya. Saboda haka muna roƙo a bibiya a gani menene ya tsayar da wannan aiki. Waccan gwamnati mun sani cewar da an bayar muke zargin su a karkatar da kuɗin, wannan kuma mun tabbatar cewar gwamnati ce ta adalci, ba za a karkatar da shi ba. To amma muna roƙo ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi bincike, tabbatar da cewar ya aka yi aiki ya tsaya, domin shi al'umma ne a gabansa.
Kabiru Mai Taya Ƙaura Goje, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Kwankwasawa masu sayar da kayan babura ta jihar Kano. Da tasan kuma yanzu bari mu dangana da kwanar Garko da ke santoriyar kudancin Kano, inda wakilin yankin a zauren Majalisar Dattawan Najeriya, Distinguished Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ya ƙaddamar da aikin kafa na'urar sola domin samar da hasken wutar lantarki ga al'umma. Har ma muka jiyo babban hadimi a gidan siyasar Distinguished Sanata Kawu Sumailan, Honorable SSA Baban Tati Garko, yana cewa ko a yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu a sha'anin wakilcin su a zauren Majalisar Dattawan Najeriya, ba su yi zaɓen tumun dare ba.
Mun zo wannan guri domin mu kaddamar da wannan aiki na hasken sola da Sanata Kawu Sumaila ya sa kwana. Wa Allah godiya, mun tallata mutanen kwanar Garko mutumin kirki, sun zaɓe shi, kuma ga ayyuka na alheri sun fara gani. Da ake yin demokaradiyya, mutanen kwanar Garko kun taɓa samun alkhairi irin wannan kwanar Garko? Kun amince zuwan Kawu Sumaila ya zama alkhairi? Mun gode wa Allah, yanzu dai gashi kwanar Garko ta samu sola. Saboda haka na tabbatar muku daga nan zuwa wata ɗaya, mai girma sanata zai kaddamar da rabon gadajen asibiti guda 1000 a kudancin Kano. Mai girma sanata dama tun bayan zaɓarsa ya zo ya yi mana gada-gada guda uku a ƙaramar hukumar Garko. Mai girma sanata ya bai wa shugabannin NNPP da PDP da ciyaman da sakatare na NNPP da PDP da ciyaman ɗin yan 19 da sakatare na local government 16 babura. Mai girma sanata ya tallafa wa limaman juma'a da babura. Mai girma sanata ya taimaka wa alarammomi da babura. Kun taɓa ganin irin wannan? Kun amince Sanata Kawu Sumaila?
Honorable SSA Baban Tati Garko, babban hadimi a gidan siyasar sanatan kudancin Kano, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Karkare kalaman nasa ne kuma ya baiwa Dogo Kwara kwanar Garko, shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar Kafin Malamai, ɗorawa da nasa jawabin yana cewa yau ta fi jiya idan dai ana magana ne ta wakilcin su a zauren Majalisar Dattawan Najeriya.
Matsayina na jagora shugaban jam'iyya na mazaɓar Kafin Malamai, a wannan ci gaba da muka samu shekara 16 ba mu taɓa ganin irin wannan ba. Saboda haka yau ta fi jiya. Muna godiya ga mai girma sanata. In Allah ya so yarda, ba wai sanata za mu bashi ba, shine shugaban majalisar dattawa na Najeriya gaba ɗaya. Yadda muka fara ganin wannan ci gaba a Kano ta Kudu, in Allah ya so ya yarda, mun amince masa yayi ta yi, yayi ta yi.
Dogo Kwara kenan, shugaban jam'iyyar NNPP mazaɓar Kafin Malamai ta ƙaramar hukumar Garko da ke yankin santoriyar kudancin Kano. Daga yankin kudancin Kano kuma yanzu bari mu yo mi'ara koma baya zuwa santoriyar tsakiyar Kanan, wanda a yayin wata ziyarar taya murna da 'ya'yan ƙungiyar Kwankwasiya 'yar asali National Movement ƙarƙashin jagorancin Salisu Muhammad Mai Kanti daga mazaɓar Zaitawa suka kawo wa manajan darakta na Rediyo Kano, Comrade Abubakar Adamu Rano, bisa tabbatar masa da kujerarsa da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi. Har ma a lokacin da yake jawabi shugaban ƙungiyar muka tsinkayi wata gaba da yake cewa:
Abin da zamu ce, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, mun gode, mun gode da wannan karamci da kaiwa ɗaya daga cikin wanda yake uba a cikin wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya 'yar asali, mai girma MD Abubakar Adamu Rano. Ubangiji Allah ya taya shi riƙo.
Kuma mai girma gwamna, Allah ya riko da hannunka. Shi jagoranmu na Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya riko da hannunsa. Allah ya sa wannan gwamnati ta yi nasara. Mai girma gwamna, lalle ka ƙara riƙe wannan shi MD Abubakar Adamu Rano, domin mutum ne jajirtacce wanda ba shi da abu, kullum sai tallata ayyukan da wannan gwamnati ta Kwankwasiya take yi.
Salisu Muhammad Mai Kanti, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya 'yar asali National Movement daga mazaɓar Zaitawa ta ƙaramar hukumar Birni. A madadin manajan darakta na Rediyo Kano Abubakar Adamu Rano da shugaban sashen al'amuran yau da kullum Lurwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Aminu Umar Hotoro, Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa, har ma da Binta Idris Yola, Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wa salama alaikum.
Safar ku zo ga Jamilu Sharfaɗi, farar zuma da daɗi sannan da magani.
Al'ummar jihar Kano suka ce suna godewa mai girma jajirtaccen gwamnan jihar Kano bisa tuttulo musu ayyukan alkhairi da yake a jihar Kano. Kana al'ummar karamar hukumar birni suka ce ga ɗansu mai kishinsu mai ƙaunarsu wanda yake bulbulo musu da ayyukan alkhairi a karamar hukumar birnin, wato Honorable Jamilu Sharfaɗi, ɗan takarar shugabancin karamar hukumar birni da kewaye, don ci gaba da kawo musu ayyukan alkhairi, musamman fannin ilimi, fannin ruwan sha, taimaka al'umma daban-daban a yankin karamar hukumar birnin. Honorable Jamilu Sharfaɗi ya ce za ta kera sa'a a ƙananan hukumomi 44 in Allah ya yarda. Wannan saƙo ne daga dandazon matasa al'ummar karamar hukumar birni da kewaye.
Horike ciyaman Jamilu Sharfaɗi, mummunin sifar ba za mu kasa a gwiwa.
Tutocin nasara ka tayar.
Ƙaramar hukumar Nasarawa lokaci yayi da za su fito su zaɓi jajirtaccen matashi mai kishi da sanciyar da al'umma gaba, wato Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye, jajirtacce haziƙin matashi ɗan gwagwarmaya mai kishi da sadaukarwa irin ta Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Gabna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Babu shakka ko kwanto, Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye shine ya dace da zamowa shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa a kakar zaɓen shekarar 2024, domin duniya ta shaida yadda yake tiritiri da tallafa rayuwar matasa da ba su ilimi da ba su hanyoyin dogaro da kai da inganta harkokin lafiya. Al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa za su dara su yi godiya ga Sarki Allah, domin Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye yana da ƙuduri na farfado da harkokin kasuwanci da tallafa mata da matasa sana'o'in dogaro da kai da tabbatar da inganta harkokin lafiya, samar da hanyoyi a lungu da sako na mazaɓin ƙaramar hukumar Nasarawa da kuma jika hanta da makoshin 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ma sauran al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa. Ƙaramar hukumar Nasarawa sai Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye na Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan saƙo ne daga Nura Imam Girgije na Ogan Boye.
Tawaga ce ta magoya baya.